Ta yi wa mahaifiyana transfer, sannan ta ce da ni ta ya za a yi mahaifiyana ta san ta tura mata. Na ce eh, ina da namban ta, ko za ta kira min. Ta ce min kawo namban. Na ɗauki namban na bata, sannan ta kira min mahaifiyana, wato a wayanta kenan. Bayan ta kira ta ne ta ɗauki wayan ta bani. Can na ji muryar mahaifiyana tana sallama, na amsa farin ciki. Bayan mun gaisa da mahaifiyana ne yanda ya kamata, sannan na sanar mata da cewa gashi nan na turo kuɗi. Ta ce min bai shigo ko ba, amma idan ya shigo zan sani. Muka ci gaba da gaisawa, a miƙa mata waya. Anty Khairat sun gaisa da mahaifiyana kamar sun san juna, har suka ɗan taɓa hira kaɗan, sannan mahaifiyana take ƙara mata godiyan duk halaccin da na mata, domin na sanar da ita komai da komai a gabanta. Har tana harara na, wato me yasa zan faɗa wa mahaifiyana wa'innan abubuwan da ta min. Mahaifiyana ta yi mata godiya, sannan ta sake miƙo min wayan domin mu yi sallama da mahaifiyana. A wayan ne mahaifiyana ke ƙara cewa na yi ƙoƙari na riƙe mutunci na, sannan na yi duk wani abin da na san ya kai ni gurin, kar na wuce gona da iri. Nasiha tsakanin ɗa da mahaifi, haka dai ta yi min. Na kuma mata godiya, sannan ta kashe waya. Bayan ta kashe waya ne shine Anty Khairat take tambaya na, a ce kaman ki budurwa kaman ki baki da waya? Na ce mata hmm. Bayan hmm ɗin nan ban sake ce komai ba. Ta ce a'a, ki yi magana mana, ni dai kin gani lokacin da nake kaman ki already ina da waya. Sai na ce mata Anty Khairat kenan, ai ba za ki gane ba. Ke lokacin da kike kamana, ni ma na san da ka ce mahaifina na da rai da ya siya min waya. Domin kuwa lokacin da yake da rai ina da ƙaramin waya, amma bayan rasuwansa ne ganin irin halin da muke ciki yasa na siyar da wayan, sai ya rage na mahaifiyana, tunda dama can ba kowa nake kira da wayan ba. Kawai dai amfani da shi ne nake yi saboda wani abun idan ya taso. Amma ko bayan baya nan ai muna da buƙatar kuɗi fiye da wayan, shi yasa na siyar. Ta ce min Allah ya kyauta, na ce mata amin. Haka muka ci gaba da hira har lokacin girki ya zo. Ta tashi ta je kicin, nima na bi ta, tana yi ina taya ta aiki. Muka gama ta shirya a dining kamar yadda ta saba. Wannan karon dai ta nace akan sai dai na zauna mu ci a dining tare. Mijinta kuwa ya riga da ya dawo, dama yana sama. Ya sauko muka zauna muka ci abinci kamar wasu family, suna ta jana da hira. Mutanen nan gaskiya ina mamaki, sannan ina tsoron me yasa suke jana a jiki suke mun farfar haka. Domin ni ban taɓa jin labarin wani 'yar aikin da ta je yin aiki a gida kuma aka ja ta a jiki irin yadda suka ja ni a jiki ba. Har take sanarwa mijina akan kaga kamar ta nan bata da waya, yake ce min haba dai bata da waya. Idan wani abun ya taso a can gurin mahaifiyarta ya za a yi ta sanar da ita? Sai ta ce da shi ai yanzu na amshi lambar mahaifiyarta, in tana son magana da ita sai dai na kira ta a waya na. Sai ya ce da ita eh, duk da haka ai suna buƙatar sirri, bari mu ga abin da Allah zai yi, idan har ya samu zan siya mata waya. Sai ta ce da shi a to ta gode, ta yi mishi godiya. Sai take ce kin ji wai zai siya miki waya. Haka dai shi ma na yi mishi godiya, na ce Uncle Haidar na gode, Allah ya ƙara buɗi. Ya ce da ni amin. Sannan na tashi na kwashe kwanukan da muka ci abinci da shi na kai kicin na je na wanke. Domin tunda na zo gidan gaskiya idan suka ci abinci a dare nake yin wanke-wanke saboda na rage wa kaina aiki. Sannan na shige ɗaki. Na shiga ɗaki na je na kwanta ina ta tunani, wani abun har tsoro yake bani irin yadda suke yin mu. Ina ta mamaki, sannan ina ta mamakin hirar mu da muka yi. Wata irin uwar ɗaki ce za ta zauna har ta faɗa min sirrinta da wasu abubuwan da take fuskanta akan rashin haihuwa? Ni dai ina ta mamaki, ina kwance har bacci ya kwashe ni a nan inda nake. Da asuba na tashi kamar yadda na saba, na je na yi duk wani abun da ya kamata na yi, sannan ita ma ta fito muka yi girki. Ta zo ta jera a dining, sannan mijinta ya ci ya tafi. Muka ci gaba da zama. A ranar ɗin yana dawowa da yamma ya taho min da waya mai kyau Tecno. Gaskiya wayan nan ta yi kyau sosai. Ban taɓa tsammanin zan riƙe irin wannan wayan ba, don ko da mahaifina yake da rai da nake ta magana ma ƙaramin waya ce irin mai button ɗin nan nake amfani da shi. Amma sai gashi da zai dawo, wanda kawai bai fi ban kai sati ɗaya a gidansa ba, amma ya taho min da waya irin wannan. Gaskiya na yi murna, sannan matansa ita ma ta taya ni murna, da gani fuskanta babu baƙin ciki babu ƙyashi. Ita ta fara kawo min wayan a ɗaki, sannan na fito na yi mishi godiya, suka ce na zauna na ci abinci. Ya kawo min wayan har da SIM card a ciki, ya ce ya riga da ya yi rajistan komai da komai. Na ce da shi na gode sosai da sosai, ina masa godiya. Gaskiya ina jin daɗin zama da waƴannan mutanen. Matan shi ga ta farfar, mijin ma haka. Sannan abun ya daina bani mamaki, domin na duba na gani ko mai gadi ma haka suke yin haba-haba da shi idan mijin zai fita. Duk da ni babu wani abun da yake kai ni cikin gidan, sai dai idan zan je in kai ma mai gadin abinci.
Baya ga kai mai gadin abinci, gaskiya babu abin da yake kai ni cikin gida domin aikina bai shafi ciki. Sai dai kawai aikina iya na share cikin gida ne, wato daga cikin falo, ɗakuna, sai kuma abubuwan da ya kamata na yi a kicin. Bana share cikin ɗakin mijinta, bana shigan ɗakin mijinta domin ma ban taɓa shiga ba, ban san ya ɗakin yake ba. Don haka kawai ni dai na yi aikina a cikin gida shine na bari na gama shine kawai, sai dai kuma mu zauna muyi hira. Wani lokacin nakan yi tunanin kawai ina ga hira ne kawai aka kawo ni na taya ta, ba ta zauna muyi ta yin hira ma, abun yana bani mamaki. Babu wani aikin da za a ce an kawo ni na yi domin share-share ne kawai, sai dai in kunna turare a gida in gyara. Baya ga haka babu wani aiki, sai dai mu zauna muyi ta hira, tana bani labari da wanda ya kamata na sani. Sati ɗaya ne ta ce da ni in shirya za mu je unguwa, na ce da ita to. Bayan na shirya muna tafiya a mota take sanar da ni ba wani guri za mu je ba, shagonta ne za mu je, mu je na ta duba abubuwan da ake ciki a shagon nata. Na ce au, kina da shago ne? Na ce mata ai ina tunanin ba kya aikin komai, kawai zaman gida ne kike. Ta ce a'a. Mijinta dai baya son ta yi aikin gwamnati, amma kuma ya buɗe mata babban shago a inda take sayar da su abaya masu kyau, sannan take sayar da sauran kayayyaki dai irin na mata, kaya na gani na faɗa na manyan mata. Na ce mata to shikenan. Da muka sauka a shagon nan lissafi na so yayi ya kunce domin shagon nan gaskiya ya haɗu, sannan kaya na nan ne yafi na miliyoyi a shagon. Na ji mamakin ganin irin wannan shagon, sannan ga manyan mata a shagon duk ana ta siye-siyen kaya. Bayan mun tafi ne nan wata yarinya ta zo ta same mu da takarda. Suka fara lissafi, a nan ne na fahimci ashe lissafi suka zo su yi na kayayyaki, abubuwan da ya shiga da kuma wanda ya fita. Bayan sun gama lissafe-lissafen su ne ta ce a ɗauko min abaya kala biyu. Ta ɗauko ta miƙa min ta ce min wannan naki ne. Ai na yi farin ciki domin tunda nake a rayuwana ban taɓa tunanin zan sa irin waɗannan abayan a jikina ba. Domin abaya ne irin masu tsadan nan ta ɗauka ta bani. Ina ta mata godiya ina ƙarawa, ta ce min kai ya haba ya isa mana godiyan haka. Na ce ai dole na gode miki domin ban taɓa sa irin waɗannan abayan ba, gashi kin bani su a kyauta, abinda ban taɓa tsammanin zan samu irinsa ba. Wannan shagon ta ne wanda mijinta ya buɗe mata bayan bikinsu da shekara 2, ganin bata yin aikin komai, amma kuma ya ce sai dai ta nemi wani ta sa, sai dai duk ƙarshen sati takan tafi wannan shagon domin su je su yi lissafe-lissafen abubuwan da ya shiga da wanda ya fita. Kasance tare da ni a labari na gaba yanda za mu ji labarin budurwa mai ɗa yanda zai kasance insha Allahu. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kayi shiru.